Tambayar da muke sha a wannan satin da ya gabata ita ce, me ya kai gwamnan jihar Zamfara ƙasar London wurin taron polo na Access Bank? To, cece kuce ya ɓalle, kowa yana faɗa albarkacin bakinsa. Wasu suna cewa gwamnan ya tafi sharholiya ne, wasu suna cewa ya je ne domin ci gaban mu talakawan jihar Zamfara wanda suka zaɓe shi, wasu kuma suna faɗar ababe masu daɗi da mara daɗi. To shikenan, zan wayar da kai a wurin waɗanda suka ɗauki wannan abun a matsayin sharholiya da waɗanda suka ɗauke shi a matsayin tafiya mai muhimmanci. Abu na farko, taron polo gayyata ce da Access Bank suke yi a matsayin gidauniya, ma'ana idan an ce gidauniya, gidauniya ce ta taimako daban-daban da kuma farfaɗo da jihohin da suka suma, suka je dogo suma, kamar irin jihar Zamfara. Abu na biyu, manyan mutane da yawa a Najeriya suna kamun ƙafa da kuma neman a gayyace su irin wannan taro, domin sun san taro ne wanda idan suka halarce shi, lalle matuƙar sun kasance masu kishi, to za su kawo wa talakawansu ci gaba silar wannan taro, kuma za su haɗu da manyan mutane da za su amfana da su, kuma za su amfana da jihar su a wurin wannan taro. Abu na uku kuma, wannan taron taro ne wanda silar wannan taron jihohi da yawa sun samu ci gaba, sun samu ƙaruwa ta fannoni daban-daban silar gayyatar gwamnoninsu ko kuma waɗanda suke mulkarsu a matsayin a jihar su silar wannan taro. Sannan ne abu na huɗu kuma, za ka haɗu da manyan mutane wurin wannan taron waɗanda komai matsayinka, komai girmanka, ba lallai ka nemi appointment da su su baka a lokaci ɗaya ba. Abu na biyar kuma, Access Bank silar wannan taron da aka gayyaci Dr. Dauda Lawal Dare, gwamnan Zamfara, Access Bank sun amince da za su yi kasuwanci a jihar Zamfara, kuma za su kawo ababe na cigaba kamar yadda suka kawo a sauran jihohi na Zamfara, Rivers, Kaduna, ina da sauransu. A ƙarshe kuma, kiran da 'yan PDP jihar Zamfara suke wa APC, da farko dai suka ce masu "How market?" Na biyu suka ce ba za mu ga laifinku ba ta wasu fuskar kun kalli wannan tafiya a matsayin irin tafiyar da shugabanku ya yi a baya ta sharholiya, misali kamar irin zuwa Nijar kallon kokowa da kuma ɗaukar maƙudan kuɗi ya ba wa waɗanda ba su da haƙƙin da cin wannan kuɗin kamar yadda 'yan Zamfara suke da haƙƙin ci. Abu na huɗu kuma, abu na uku kuma, suka ce muna ba ku shawara da ku yi warar da idon ku tada kwala ku gane cewa wannan gwamna ne mai buƙatar ci gaba da kuma son sauke haƙƙin da yake wuyan shi. Allah Ubangiji ya kama wa wannan gwamna, ka ba shi ikon ci gaba da kawo ababe na tallafawa da kuma taimakawa da share hawayen mu 'yan jihar Zamfara. Ina muku fata.